Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 88. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alinsa, sabansa da ma suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa nan tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 88. A littafin da ya gabata, littafi na 87, mun dakata ne daidai inda kusan mintuna 10 suna rungume da juna, Zina ɗaure tana ta muzurai da ido, sannan dai suka saki junansu. AK yo kan hanyar falo, Musu ya biyo shi, ya dafa kafaɗar sai na rarrashinsa da ba shi haƙuri, yana sake gaya masa abubuwan da ya faru da shi, da abin da ya dinga yi wa Sa'ad da halin da ta tsinci kanta a watannin baya, da irin wulakanci da ya dinga yi wa matar nashi da shigar cikin jikinta. Nan take kansa ya shiga sarawa, a hankali ya dinga zagaye falon yana sake zurfafa tunaninsa, ba zai iya tuna ma wasu abubuwa ba. Abu biyu ne ya tsaya masa a rai har yake ganin ma kamar a yanzu suke faruwa: sakin Sa'ad da ta ce yayi da kusantar ta da bai yi ba. Ya san tabbas bai saki matarsa ba, sannan ma bai kusanci Zai ba. Sai dai dole ne ya je a je a gwada shi da Sa'ad domin dai inganta lafiyarsu, dan bai sani ba ko a karon su na farko ya ɗauki cuta. A littafin da gabata ma saurare, kamar dai a wurin ne muka dakata idan ba na manta ba. Sai in ce muku yanzu kuma mu ce ba tare da ɓata lokaci ba ko. Daki daki maganar Musti ke shiga kunnensa akan wulakancin Zi gare shi da sanyin idanunsa. Yanzu irin abin da ya faru da ni kenan? Yayi wa kansa tambayar, sannan ya soma neman layin sa ɗin, kansa na ci gaba da sarawa. A hankali ya koma ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falo, gumi na karyo masa. Ci gaba yi da kiran lambar sa ɗin, sai dai ba amsa. Amsa ɗaya ake bashi, wayar a kashe take. Oh my goodness, have mercy on me. Har ya saka zuciya shiga wani tashin hankali akan wanda nake ciki. Idan ma wani abun ya samu yarinyar nan ba, ni kaina zan shiga tashin hankali. Wannan tsinanniyar yarinya ce ta sa abubuwa suka rinka faruwa da ni. Gashi komai ya yi min tsanani. Allah ka saka min da abin da ta yi min. Allah ka bi min haƙƙina. Musu ya ƙaraso gare shi yana sake godewa Allah kan wannan abun da ya faru. Ko babu komai abokinsa ya dawo hayyacinsa. Kuka yake sosai. Musti, Zai ta cuce ni, ta cuci rayuwata tunda ta raba ni da matata mafi soyuwa a gare ni. Yanzu ina zan gasa da cikin jikinta? Musti, wayyo Allah na, a ina take? Taimaka don Allah ka gaya min gaskiyar inda take. Na san ka san komai. Babu abin da na sani sama ma da abin da na gaya maka. Ban san ma inda sa ta je ba. Ni yanzu ma in baicin ma na ji a bakinka ba ta gidan nan, ban sani ba, kuma ma bana tunanin ma Ammi ta sani. Musi, mu je ka kai ni gurin Ammi, ka kai ni gurin Ammi. Na san tana inda sa ɗin take. Sanin halin da take shine dai kawai kwanciyar hankali na. Dan Allah ka taimaka, idan ma ban ɗaura idanuwa na akan ta ba, yau mutuwa zan yi. Tashi yayi tsaye yana ta tangaɗi, jikinsa na rawa. Musti yayi saurin karasowa gare shi ya kama shi dan kar ya faɗi. Suka fito harabar gidan. Musti ne ya ja motar yayin da yake ke zaune ya jingina bayansa da kujera yana zub da hawayen abubuwa da suka faru da shi. Tunaninsa ina ma zai gasa, tunda Musti dai ya ce masa ba ta gidan Ammi, ya san ma ba ta nan, to ina ta nufa? Ina ta je da cikin jikinta da ya fi ƙaunar samuwarsa sama ma da komai a rayuwarsa? Har Musti ya fakin ɗin AK ma bai san sun iso ba, yana can tunanin sa da cikin jikinta. Sai da Mustin ya dafa kafaɗarsa, dan Allah ka sanya wa zuciyarka natsuwa, insha Allah za a san ma inda take. Ka gode wa Allah ma da komai ya zo ƙarshe tsakaninka da zai. Wani sirrin fa har duniya ta naɗe fa baya karyewa. Yanzu ma tsananin addu'a ne ya taimaka. Allah ya taƙaita maka wahala. Addu'a za ka yi yanzu, wanda ma ka yi sakaci da shi a baya, yanzu sai ka zage damtse. Sun iske gidan cike da mutane maƙil, 'yan biki ana ta hidima da Iman suka soma cin karo. Ita da wasu ƙawayenta za su shiga ɗayan fat ɗin da ke kallon na Ammi, don tunda aka soma hidimar bikin ta koma can. Tana ganin su ta ji gabanta ya faɗi. Ta yi saurin ƙarasowa zuwa inda suke tana tambayar Musti, lafiya na gan haka? Kamar yaya? Kamar yaya bashi da lafiya, me ya same shi? Ki je ki sanar wa Ammi ga mu nan shigowa ni da Abdul. Alƙadarin komai ya karye yau. Yayanki ya dawo hayyacinsa. Alhamdulillah, ta furta, sannan ta juya da sauri sauri ta je ta yi cikin gida ba tare ma ta sake furta koda wata kalma guda ba. Su ma kai tsaye faɗin Amin suka nufa cikin gidan. Ammi ke tambayar Iman me ke faruwa ne, ta ganta kamar a firgice. Kafin ta bata amsa yake ya jiyo sautin muryar Ammi cikin ɗaya daga cikin ɗakunan ɗakin da ya fi zargi nan take. Ya kasa haƙuri ya nufi ɗakin. Gadan-gadan Musti ma biyo shi. Amina zaune ta ga tilon ɗan nata sai ka ce ma a mafarki. Yaushe rabon da ta gansa ma, yaushe rabon da ta ɗaura idanuwanta a kan shi? Abu kamar mafarki, nan take ta shiga wani hali na farin ciki da tsoro da mamaki da suka haɗe gabaki ɗaya suka mata dirar mikiya.
Gadan-gadan ya nufo ta ya rungumo ta a jikinsa yana kuka. Ammi, ki yafe min, ban san da wani kalma ma zan miki bayani ba ki gamsu. Wallahi duk abubuwan da suka faru ba a hayyaci na yi su ba, ji ne ma bana ƙaunar ko da jin sunarsa da komanta. Sannan bana ƙaunar ganin kowa a kusa da ni idan ba Zee ba. Duk wanda ma ya raɓe ni, komai matsayinsa gare ni, sai na ji ma bana son shi, bana ƙaunar shi, bana ƙaunar ganinsa, kuma bana ƙaunar mu'amala ma da shi. Duk wani abu da zan yi sai dai da amincewarta, har ma na yi ma Zee kyautar kamfanin ma da Sa'ad ɗin ce ta fi cancanta ma ta mallake shi. Sai lokacin Ammi ta dawo cikin natsuwarta. Ina Su'ad? Ina ka bar min mamana? Duk kwanakin nan ma bana cikin kwanciyar hankali, ina ji a jikina wani abu na faruwa da ita. Ina take? Ina son magana da ita, ina son na ganta. Ganin ya zube a ƙasa yana zubar da hawaye masu zafi tare da runtse ido cike da firgita, zuciyar Ammi ta ce, kai, kukan me kake? Tambayar ka nake, ina Sa'ad ɗin take, ita ce damuwata. Ko wani mummunar abun ne ya same ta ne? Naga kana kuka. Musti ya matso ya soma magana. Ammi, Su'ad bata gidansa tsawon wata ɗaya kenan, kamar ba yadda Zee ɗin ta faɗa, ta ce ita ce ta sanya shi ya saki Sa'ad har ma saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ma Ammi zubewa ta ƙasa tana zub da hawayen tausayin Sa'ad. Sai da na ce maka fakar ta koma gidansa. Ta nace, ta nace, yanzu ina ta tafi? Ta ina ma za mu so mu nemo ta? Abdul, ka ci amana ta, ka cuce ni wallahi, kamar yadda na sha gaya maka, idan ma wani abu ya samu yarinya ta ba zan taɓa yadda ba. Abdul, zaka sha mamakin yadda uwa ke ƙaran ɗanta zuwa kotu. Kuka take sosai tana sambatin rashin sa dan gabaki ɗaya ta gigice, bata daga cikin hayyacinta. Yayin da Daɗi ke tsaye a kan ta yi dinga rarrashinta, don zuwa lokacin ma kowa ya shiga ɗakin. Kowa ya shigo ɗakin, daga mahaifiyar Zee har Hajiya kakarta da wasu tsirarru daga cikin 'yan uwan Ammi da na Daɗi. A hankali Daɗin ya ɗago ya dubi AK da ke durƙushe a gaban Ammi yana roƙonta. Abdul, ya kira sunansa. AK ɗago jajayen idanunsa da suke cike da hawaye yana duban shi. Kar ka sake, kar ka sake takowa gidan nan matsawar ma baka nemo inda sa take ba. Mu za ka yi wani pretending a zuwa duk abin da ya faru ma baka cikin hayyacinka, asiri aka maka? To wallahi baka isa ba. Sai ka nemo ƴar mutane, idan ba haka ba zan cire ka a cikin mutane masu muhimmanci a rayuwata. Mu ma a yanzu ka yi ƙoƙari ka cire mu kawai a cikin duniyarka, shi ya fi maka kwanciyar hankali. Rarrafowa ya a gaban Daɗi ya riƙe kafafuwansa yana kuka. Don girman Allah Daɗi, kar ku min haka, ku zaɓi wani hukunci mai girma ku min, amma ban da wannan. Wallahi ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Hasali ma ban san ma abin da ke damun tunani da ƙwaƙwalwata ba. Akan sa ku taimaka dan Allah, ku iyayena ne, ku kuka yi silar zuwa na duniya, kar ku juya min baya, ba yanzu ba ma. Da da baku cire ni a cikin duniyar ku ba ma ya na ƙara. Ku duba dan Allah ku ga yadda rayuwa ta da ni a dama. Ballantana kuma in kun cire ni a rayuwar ku. Dan Allah ku yi haƙuri ku yafe min, wallahi asiri zai ta min. Zai ta ci amana ta Daɗi, bayan asiri har da bin maza. Ƙarya kake ja'irin yaro. Wacce ta yi maka asiri? Wacce ta yi maka asiri dai? Ƙarya kake ja'irin yaro. Ba wani asirin da jikata ta ma, don mu ba mu gaji yin asiri ba. Kai dai ka canza wani sharrin, sannan kar ka sake ma danganta jikata da bin maza. Jikata ba mazinaciya ba ce, sai dai ita wancan gataleliyar da silar zina ce ma ta yi silar zuwan ta duniya. AK yana kuka ya ɗago a matuƙar harzuƙe yana kallon ta, sai da ya tsorata ya tsargar mata, amma ta daure ta ce, kai, ka tsare ni daido dan na faɗi gaskiya? Gaskiya ce dai, dole na faɗa ehen. Dan halak baya zina sai dan shege. Ammi ta runtse idanuwanta, wasu hawaye na bin fuskarta, shi ko yake a zabure miƙe tsaye jikinsa na rawa. A yanzu zan tabbatar muku da gaskiyar lamari. Na aikata komai cikin rashin sani da taimakon sihirin da ta min. Hankali na ya gushe a sanadiyar macen da ban yi tsammanin haka daga gare ta ba. Hakika Zainab ta cutar da ni, ta ruguza min rayuwata, ta yi nasarar raba ni da muradin raina. Ke kuma Hajiya, yau zaki gane wa idanuwanki mugun aikin da jikarki ke aikatawa ba sharri aka mata ba. A yau zaki ga abin da ɗan shege ya kasa aikatawa amma aka samu ɗan halak dumu-dumu da aikata shi. A yau zaki tabbatar ma da idanuwanki cewa ba kowane mutum yake zama mugu kuma ba kowane mutum yake zama nagari ba. Jikinsa na rawa, cikin sauri ya fito, bai fi mintuna 5 ba ya sake dawowa da SD da Akil ya bashi. Daddy, ga plate ɗin SD nan, a kawo system ɗin Iman. Iman jikinta na rawa ta amsa ta sa SD ɗin ta sa play. Kamar mintuna 2 sai gashi nan an soma nuno Zee kwance a kinna, ruwan cikin ta yana zuba mata jijiya, tana gurnanin ihun daɗi. Haka ta dinga nuno tsiraicin Zee abu tamkar a BF. Gaba ɗaya jikin mutanen da ke gurin babu wanda ma bai sanyi ba. Mutuwar tsaye suka yi har Daddy sai Ammi ce ta yi ƙarfin furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ƙarfi.
Maza Abdul, ka kashe wannan mugun abun da bai da daɗin kallo. Take kashe wannan ya fuskanci Daddy. Daddy, ka ƙaryata ni akan Zi, bata min komai ba. Kana tunanin ma duk abin da na aikata ina cikin hayyacina, shi ma wannan zan kawo maka shaida. Da idanuwanka da kunnuwanka zaka ji abin da Zi ɗin ta aikata gare ni. Ke kuma Hajiya, kin ga zahirin wace ce Zi ko? Da aure na take bin maza, har ma mai gadin gida na yau bai tsira ba a gurinta. Alhamdulillah, babu abin da zan ce wa Allah sai godiya, dan tunda a gidan duniya ma ta ga ƙarshen ta, ta ga sakamakon abin da ta shuka. Kiran waya yayi, sai ga wasu ƙartan maza sun shigo da ita tana fisge-fisge, tana son yin ihu babu baki, gaba ɗaya gashin kanta sun hargitse. AK ba su umarni su cire mata plus ɗin bakinta, sannan su kwance ta. Aikata hakan ke da wuya sai ga sautin muryar ta hargitse. Ye, a ni ce, ni ce, ni ce na je gurin boka shugaban aljanun kan dutse. Ya sirce min Abdulkabir tun daga lokacin da na ce ina son shi ya ce baya sona. Shine ƙawata Bolaji ta kai ni gurin boka yayi masa asirin da ya dawo daga ƙasar Spain ba tare da ya shirya hakan ba. Ta ƙarasa magana tana kashewa da wata mahaukaciyar dariya tana yi tana iyu. Ni ce nan na sashe saki matarsa Sara har saki uku ras. Yes, haka dai. Ta yi wani juyi tare da yin tsalle ta haye bayan kujerar da AK ke tsaye tana cukulkula shi. Ni ce, ni ce, ni ce, shi ko mari ya ɗauke ta da shi tas. Ƙarya kike, ni baki san ni ba. Baki sa ni na saki matata ba, domin ko wallahi Allah ya tsare ni a wannan lokaci ban sake ta ba. Ita kuwa maman Zi wani irin kuka ta fashe da shi tare da furta, na shiga uku Zainab. Haukan gaske kike ko na ƙarya? Allah ba zai sa na ga wannan rana ba. Na ce wahalar ubanki wanda har ma yau ma ban fita a ciki ba, shine ke ma kika tsunduma kanki cikin wannan tashin hankali. Kuka take sosai har da sheshekan kuka. Kuka take sosai har da shesheka. Sauran jama'ar gurin kuwa cirko-cirko suka yi, har ma lokacin suna kallon sarautar Allah tunda suka zo duniya ba su taɓa ganin irin wannan tashin hankali ba. Ammi ko banda kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da take furta, tana sake maimaitawa. Daga ƙarshe tace, Zainab keke. Zai ta yi saurin cewa, eh, ni ce ne komai. Tana tafa hannuwanta duka tana ƙoƙarin kamo AK. Yayi saurin janyo ta ya buga kanta da bango. Ta zube ƙasa, can kuma zarab ta zabura ta miƙe tsaye tana sake kwashewa da dariya. Ni ce, ni ce, ni ce, ni ce, ni ce, ni ce nan. Na nemi Akil da kaina. Na ce dinga saduwa da ni yana rage min ƙarfin sha'awar da ke damuna, don tunda na soma tunda na taso na buɗe idanuwa na ɗaura su a kanka nake jin sha'awarka. Ko lokacin da na balaga ma da sha'awarka na soma balaga. Williams ya yi da ni, Sadiq ya yi da ni, Abbas ya yi da ni, duk wanda ya yi sex da ita sai da ta furta mamanta. Ta yi kanta ta kamo ta tana ƙoƙarin rufe mata baki. Sai list take ta yi tana kiran su dan mutane. Zai ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari tana kwashewa da mahaukaciyar dariya da ta gaura ma uwarta mari. Ki banni na faɗi abin da ni ce na yi. Eh, ni ce, ni ce dan na yi. Ta dinga zagaye ɗakin tana tsalle tana kiran ni ce, ni ce, ni ce na yi kaza. Can ta kwasa da gudu za ta yi waje, mama ta yi kanta tare da Hajiya Kaka. Ammi kam kasa motsi ta daga zaunen da take. Duk da ta san dai Zainab ta yi wa ɗanta asiri, amma batun bin maza ya taɓa mata zuciyarta. Yau da wani ne ya gaya mata ƙaryar hakan za ta yi, ƙaryata shi za ta yi. Da taimakon Daddy aka samu aka kamo Zai da ke ihun, ku bar ni na fita, shugaban bokaye da aljanun kan dutse na kira na. A'a, na zo, na zo, na zo, na zo, eh, na zo, na zo mu tafi ko? Fi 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 fi, gani nan zuwa. Wayyo, ku sake ni, boka na na kira na. Ta yi kukan kura ne ta kubce daga hannuwansu bayan ta ɗauki Hajiya Kaka da wani gigitaccen mari har guda biyu. Hajiya ta yi taga taga ta zube ƙasa warwas tana kuka, maman Zai da kanta. Zai ta yi waje da gudu tana zunduma ihu. Ni ce, ni ce ne, ni ce ne komai. Shugaban bokaye, gani nan zuwa, yawwa gani nan. Maman Zai ta kuruma ihu, wayyo Allah, dan girman Allah. Yaya, ku taimaka kar ku bata da fita, wayyo Allah, mutuwa zan yi, wani irin rayuwa ce haka Zainab kika jefa kanki a ciki, na shiga uku. Take security suka shiga tara taran kamo ta. Kafin ka ce mai tuni ta balle ta fice a guje ta bar gidan tana tuƙi da hannuwanta akan titi. Unguwar security suka bi ta a baya. Jama'a haka ake kallonta tana ya mota da hannunta irin na yaran nan, hannunta ne steering mota. Maman Zi na ganin ficewar Zi nan ta faɗi a ƙasa sumammiya. Securities kasa zama suka yi, har ma titi suka bi ta, amma ina ta tsere musu. Dan kafin ma giftawa da bismillah suka neme ta suka rasa. Haka aka ci gaba da gudanar da sha'anin biki bisa umarnin Daddy. Sai dai kallo ɗaya za ka yi ma Ammi ka gane tana cikin damuwa da tashin hankali matuƙa, domin dai bata da walwala ko kaɗan. Rashin Sa'ad wani babban gibi ne a rayuwarta. Wai ɗan Dan ma umman sa ta tsaya a kai da fata akan bikin, domin dai Ammi birkice musu ta yi, ita san ma fa ba za a yi wannan biki ba in ba a ga diyarta ba. Gashi neman duniya an yi amma ba a ga Sa'ad ba. Duk inda aka san za a je ko za ta je, an je babu ita, babu alamunta. Kullum yake na faman bulayi a gurin neman Sa'ad. Tamkar mahaukaci gabaki ɗaya duk ya biya fita hayyacinsa, ya koma tamkar sabon kamun hauka. Rabon shi ma da rintsa tun ran da ma abun ya faru, kwana yake kuka da addu'a Allah ya bayyana masa inda matarsa take. Maman Zee kuwa da tun lokacin da abun ma ya faru tana hospital, da har da ƙyar dai likitoci ma suka samu ta dawo hayyacinta. Numfashinta ya dawo, ta farka tana kuka tare da yi wa ɗiyar ta addu'ar samun lafiya. Ita ko Umman Sa'ad bata taɓa tsintar kanta cikin farin cikin nishaɗi da kwanciyar hankali irin na wannan lokaci ba. Ita jikinta yana bata ‘yarta tana wani wuri na gari, wurin da ya dace. Hannu na gari a duk inda ‘yarta take, to lallai tana cikin farin ciki da walwala wanda ma bata taɓa samu ba a rayuwarta. Domin dai kullum sai ta zo mata cikin bacci tana mata murmushi mai ƙayatarwa tana cewa, "Umma na, ban taɓa samun kaina cikin jin daɗin rayuwa ba irin wanda nake ciki a yanzu. Ke ma ina yi miki kwaɗayin shigowar duniyar da nake ciki Umma. Ki ɗan ji daɗi da garɗin da nake ciki." Kullum haka Umman Sa'adin take fama, kuma in ta tashi za ta dinga jin ta cikin farin ciki da annashuwa. Yau ake Mother's Day ɗin Iman da Musti. Hall ya cika ya yi makil da al'umman Annabi, inda Ado Gwanja ya zagaye wurin da jama'arsa. Sai waƙe amarya da ango yake, MC ne ya dakatar da Gwanja domin gayyato amarya da ango a fili. Ado Gwanja ya ce yana isan kayarta ma amarya da angonta da zafafan waƙa, saboda yanzu lokacin iyayen amarya ne su fito suna su ma su nuna farin ciki. Daidai Umman Saɗin ta doka Daidai Umman Saɗin ta duka a wurin Umma, a wurin Ammi, tana ce mata ta saki fuskanta fa dan Allah. Muryar MC suka je na faɗin, "Gaskiya amaryar tamu yar gata ce, lallai wannan bikin na yar gata ce. Shugaban Air Voice da kansa, lallai babu mamaki dan an liƙa dollars." Dollars kawai ake zuba musu, makaɗan Gwanja an ga dala, sai ƙara sautin muryarsa suke da iya ƙarfinsu. Umman Sa ta ce, "Ammi, tashi mu je mu yi liƙi." Da ƙyar dai Ammin ta tashi. Samabub yana taɓarin dala shi da matarsa Shema. Su Ammi suka iso suka fara nasu zuba ruwan kuɗi. Juyowa da Samabub ɗin yayi don gaisawa da Ammin, idanuwansa ya fiddo waje, gaban shi ya faɗi da ƙarfi, kan shi ya sara ya soma ganin juya tare da bakin shi da ke rawa ya ce, "Sal." Tun kafin ya kai ga furta wannan kalmar. Tsoro da matsanancin firgici Ammi ta hango bayyane akan fuskar Umman Sa da ke tsaye a gefenta, jikinta na kirma. Yayin da Madam Shema ke tsugune akan gangar jikin Taufik tana girgiza shi tana ihun kiran sunansa, zuciya tana tsananta bugawa akan abin da ta ga ya faru da mijinta. Cike da matsananciyar tashin hankali Umman Sa ta shiga nuna shi da yatsan hannunta, zuciyarta na wani irin bugawa da ƙarfi, bakinta na rawa da illahirin gangar jikinta ta furta complete name ɗin shi cikin wani irin sarƙaƙƙiyar murya da ita kanta ma bata san tana da ita ba. Taufik Abubakar Tafi da Gulum. Sai kuma numfashinta ya tsaya cak, ya soma barazanar ɗaukewa cikin wani irin sanyin jiki ta yi lubu za ta faɗi ƙasa. Cikin zafin nama Ammi ta yi saurin taro ta jikinta tana kiran sunanta, "Salima, Salima, ki tashi dan Allah, kar ku sa zuciyata ta buga." Amma ina, Umman sa ta ko alamar motsi ma ba ta yi. Gaba ɗaya mafi kusancin ƴan uwa ne suka taru a kansu suna kallon Samabub wanda suka ji Salima ta kira da Taufik a yanzu. Da ita kanta Salima da ke zube jikin Ammi babu ma alamar numfashi a tare da ita. Kafin ka ce mai take gaba ɗaya hall ɗin ya hargitse da hayaniyar mutane, kowa da abin da yake faɗa akan abin da ya faru a halin yanzu. Musti ne ya duba ya ga ita ma Umman sa ɗin su ma ta yi. Don haka cikin sauri ya fito da wayarsa cikin rawar jiki ya shiga kiran lambar Minista Mubarak wanda bai riga da ya ƙarasa ba tukun. Cikin tashin hankali ya sanar da shi komai da ya faru, cewar minista ya a yayyafa musu ruwa yanzu yana kan hanyar ƙarasuwa. Babu musu Musti ya faɗa musu abin da minista ya faɗa masa. Aka kawo ruwan roba aka shiga ya tsiyaya musu. An dai yi nasarar Salima ta farfaɗo, amma shi Taufik ko alaman farfaɗowa bai yi ba. Nan fa hankalin Shema da Salima da ma Ammi gaba ɗaya ya sake ƙololuwar tashi, inda Madan Shema ta ɗaura hannuwanta duka bisa kanta tana kurma ihu da kururuwan kiran sunansa. "Dan Allah Mabub, ka tashi, ka tashi, kar ka mutu ka bar ni, na ka san bana da kowa sai kai, duk duniya kai kaɗai nake da."
Dan Allah ka tashi, kar ka mutu ka bar ni. Yadda Madam Shema ke ihun kuka, haka Salima ke riƙe da hannuwansa tana wani irin marayan kuka mai taɓa zuciyarta tare da kiran sunansa. Taufik ɗina, ka tashi, kar ka mutu, kar ka sake bari na a karo na biyu. Har sanda ma aka tattara gangar jikin Taufik aka saka shi a cikin mota, direban sa ya figi motar a guje, escort ɗinsa suka biyo bayan motar da yake ciki, gudu kawai suke shararawa akan titi. Kai tsaye shi ma ta ce a yi babban asibiti da shi. Faɗar hakan ke da wuya ta ji saukar muryar Ami cikin kunninta, inda take take ba direban umarnin ya wuce da shi gidanta. Haka kawai shi ma ta tsinci kanta da kasan musawa umarnin Ami, don haka kawai take jin zuciyarta na rawa tun sanda ma ta ɗaura idanuwanta a kanta. Ta tabbatar wa kanta lallai akwai wata alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu, don kamar su ɗaya ce, kamar Mariya ɓaci. Me yasa Mahbub ya firgita tare da su ma akan ya ga fuskar matar da bata san ko wace ce ba? Hasali ma yau ce rana ta farko da ta soma ganin ta a rayuwarta. To ko Mahbub ɗinta ya da cikin duniyar tunaninsa ne sakamakon ganin fuskar matar? Ta shiga yi wa kanta tambayar, ƙirjinta na ci gaba da buga da ƙarfi. Idan ta kasance ya dawo cikin tunaninsa kuma wannan matar ta kasance matarsa ce a lokacin ganiyarsa a tunani, ya nata makomar rayuwar auren zai kasance? Ta sake jeho wa kwakwalwarta tambayar, zuciyarta na sake dawokawa da ƙarfi da sauri. Allah ka sa alaƙar ‘'yan uwantaka ce kawai a tsakaninsu, ba aure ba. Ta tsinci kanta ne da faɗar haka cikin ƙasan muryarta, wato ƙasar ranta. Yadda Madan Shema take tunani da zancen zuci, haka Umma Sa'ad ke zurfafa tunaninta wanda ya zarta ma na Madan Shema sau ninninkin ma babu ninki, tare da kisan kisma matsayin Madan Shema ga Taufik ɗin. Ya aka yi ma Taufik ɗin ta ya tsira daga mummunar hatsarin da ya faru da su, har ma ya yi aure a wata duniyar ya mamanta da ita rayuwarsu da rayuwarsu a rayuwarsu? Ai kuwa idan hakan ya kasance gaskiya, da ta sake tafka babban kuskure a rayuwarta na ɓata tsawon lokacin rayuwa da ta yi da ƙaunarsa a tare da ita. Cike da tashin hankali Shema ta juyo a firgice tana fuskantar gefen da Amin ke zaune tana zub da hawaye, ta soma magana cikin harshen Turanci. Don Allah ki haƙuri a kai shi hospital domin dai tsira da rayuwarsa, ba na son na rasa shi. Wallahi shine komai na rayuwata. Rayuwar da babu Mahbub a cikin ta kango ne babu majingini. Ta ƙarasa magana tana sake ba wa direba umarnin zuwa hospital. Ammi, dan Allah ki bari a kai shi hospital. Kar mu rasa shi, zuwa da shi gida ba shi da wani amfani. A wuce da shi hospital din. Ammi, kin san komai a kaina, kin san halin ƙangin rayuwa da na shiga a kansa. Dan Allah Ammi, kar ki bari na sake rasa shi a karo na biyu a rayuwata. Kuka suka sake sosai suna roƙonta tamkar wasu yara ƙanana, sai roƙonta suke, wanda hakan ya sa Ammi kasa cewa komai, don ma kusan tafi kowa ma shiga tashin hankali. Sai dai murnar faruwar wannan al'amari ya ɗan matsar da zuciyarta, ya natsar da zuciyarta, don ma bata san yadda ma za ta misalta ma farin cikinta ba. Yau ta zo mata da abubuwa da yawa na ruɗanin farin ciki da kuma akasin haka. Abubuwan farin cikin sun sha faruwa da ita a rayuwa, amma wannan farin cikin ya zarta kowane irin farin ciki a gare ta. A yanzu fatanta Allah ya farkar da ɗan uwanta ya dawo tamkar ma yadda take son ganin sa. Ashe dai gaskiya Abdul ɗin ya faɗa mata lokacin baya a farkon haɗuwarsu da shi, har ya zo mata da zancen amma ta ƙaryata yiwuwar haka. Ashe gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Za ta sake rayuwa da ɗan uwanta mafi kusancinta, ɗan uwa a rayuwarta, har su ci gaba da rayuwarsu tamkar ma yadda suka gina a can baya. Wannan farin cikin da me yayi kama? Wayyo Allah, idan ma aka barta da wannan farin cikin kawai ya ishe ta karasa sauran rayuwarta da ta yi saura cikin salama da kwanciyar hankali mara misaltuwa. Da wannan tunanin suka karaso hospital ɗin, inda suka iske minista tare da wasu manyan likitoci suna jiran karasowarsu. Suna gama karasowa, ba tare da bata lokaci ba aka tura gadon marasa lafiya aka ɗaura shi aka nufi zuwa wani special room da minista ya bada umarni a kwantar da shi. Sannan suka ɗaura masa drip, har ma lokacin bai farfaɗo ba, ransa na a hannun Allah. Taimakon gaggawa suka shiga bashi, da ƙyar dai suka samu nasarar dawo da numfashinsa da ya ɗauke sakamakon bugawar da zuciyarsa ta samu. Bayan numfashinsa ya dawo daidai, minista ya dawo kusa da shi ya tsaya a kansa yana ƙarewa amininsa kallon tsaf. Tabbas wannan shine mutumin da zuciyarsa take cike da kewa da mararin sake ɗaura ƙwayar idanuwansa a kansa bayan wasu shekaru da suka shuɗe. Sosai ya tsura wa fuskar Taufik ido tamkar ma ranar da ya so maganinsa. Kallonsa ya ci gaba da yi kafin nan daga baya ya fita ya bar ɗakin tare da bawa Ammi kaɗai umarnin shiga ta ga yanayin jikinsa. Amma sai ga Salima da Shema ma na rige-rigen shiga ɗakin. Kusan a tare suka isa kansa, kowannensu na ƙoƙarin ta ga ta kai hannuwa a jikinsa.
Salima ce ta samu nasarar riƙe lallausar tafiyar hannunsa cikin nata, ita kuma Shema ta yi ƙoƙarin ɗaga kansa ta ɗaura a saman cinyarta. Tana shafa sumar kanshi tana sauƙi nauyin ajiyar zuciya. Salima ce ta samu nasarar riƙe lallausar tafin hannunsa cikin nata, ita kuma Shema ta yi ƙoƙarin ɗaga kansa ta ɗaura saman cinyarta tana shafa sumar kanshi tana sauke nauyin ajiyar zuciya. Wasu daga cikin tsirarrun 'yan uwanta suka shigo ɗakin suna tambayar yanayin jikin nasa. Da sauƙi Ammi ta ce, dan ma can baya kamar mintuna 10 Dr. Rak ya sake dawowa ɗakin cikin tsantsar farin ciki yake taya Ammi da Salima murnar sake ganin Taufik a rayuwarsu. Daga ƙarshe ya ce su ɗan barsa saboda yana buƙatar hutu don ƙwaƙwalwarsa ta sake ta ƙara ta kuma samun natsuwa. Zaune yake cikin motarsa ƙirar Land Cruiser yana driving, hankalinsa cikin matsananciyar farin ciki, fargaba da tunanin iri-iri yake ta inda ma zai ga ɗinsa, bugun zuciyarsa, rayuwarsa yake tunani. Abun nan da ya faru bai sake samun natsuwar zuciya ba, kullum fita yake bulayin neman ta cikin gari. Duk inda ya san ma zai ganta dama idan ma bai yi tunanin zai ganta ba, da ma inda ma bai yi tunanin zai ganta ba yakan je, amma har zuwa wannan lokaci fa ko cin karo ma da mai kama ma da ita zuciyarsa bata yi ba, ballantana kuma idonsa. Wani lokacin ma haka zai samu guri gefen titi yayi parking, ya ɗaura kansa a saman steering mota, yayi ta kukan zuci, yana zancen zuci, yana hasko fuskar matarsa mafi soyuwa a cikin ransa. Haka zai ɗauki lokaci zaune yana tunanin rayuwar da suka yi a baya tun kafin ma ya aure ta da kuma bayan auren su. A halin yanzu kusan haushin kowa yake ji ganin yadda ake ta sha'anin farin ciki, alhalin ma an sa shi yana tattare da tashin hankali shi ma, amma kuma ba su damu ba. Kiran wayarsa ake ta yi ya fi sau 10 amma da zarar ya ɗauka ya duba screen ɗin wayar ya ga kiran daga Musti ne, sai ya ja dogon tsaki tare da katse kiran. A ganinsa kiran me zai masa? Lokacin da ya rasa matarsa, lokacin shi ya buɗe sabon shafin rayuwar farin ciki. Wani kiran ne ma ya sake shigowa, ya buga steering motar da ƙarfi sannan ya ɗauki wayar a fusace. "Lafiya malam, zaka bi ka dame ni kana kirana? Dan Allah ka kama harkar gabanka na yi tawa." Ya ja tsaki yana ƙoƙarin kashe kiran. Musti ya saurin dakatar da shi, "Please dan Allah abokina, kar ka ɗauki zafi da ni, kar ka ɗauka ma ban damu da damuwarka ba ne. Ko babu alakar komai tsakanin mu, ai dole ma na taya ka jaje da jimami tare da taya ka neman matarka. Wallahi yake na damu ƙwarai da rashin sanin ma inda Sa'ad take. Kawai da kafafuwa na ke tsaye, amma ni kadai na san irin tausayawar da nake maka." "Dakata, dakata da Allah malam, bana son long talk. Kiran me kake min yanzu bayan kuma ka gama shan budirin bikin ku, baka damu da damuwata ba, kuma kake wani ce min zaka ce wani waya mutuwa dawo?" "A'a, a'a, wallahi azum haushin ku nake ji gaba ɗayan ku, har Ammi da Usman. Sai idan ma kowa ma yayi abin da ya ga dama, ita umman sa ɗin bai kamata ma ta dinga ƙarfafawa Ammi zuciya ba, kamar ma bata san ciwon ta ba. Well, dama na san na fita damuwa da sa ɗin, kawai ita tana magana ne." "Karka ce haka yake, mahaifiyarta ce fa, ya za ka faɗi wannan magana a kanta?" Saboda kwanciyar hankalin Ammi ya sa fa ta ƙi ɗaga nata hankalin. "Dalla malam dakata, kar ka cika ni da magana. Ya za ka faɗi haka? Kana maganar mahaifiyarta ce, ni kuma ai mijinta ne, amma kuma gashi ni na damu, ita kuma ta nuna ko in kula. Kwanciyar hankalin banza, kwanciyar hankalin wofi, mutum ya rasa ɗa sukutum guda amma ya zauna yana." Sai kuma ya shiru ya kasa ma ƙarasa abin da ya so faɗa. "Yanzu dai ka sassauta wa zuciyarka, insha Allah tana hannu na gari kamar yadda ummantin ta faɗa," in ji cewar Musti. Yake runtse matattun idanunsa da suka gama sauyawa zuwa ja, sannan ya ci gaba da magana. "Musti, ban san yadda zan yi da rayuwata ba, ban san inda zan ga Sa'ad ba, zuciyata za ta buga idan na rasa ta, wallahi mutuwa zan yi muddin na rasa ta. Ka taimake ni Musti, dan Allah ka aje hidimar bikin nan, ka taya ni neman matata da cikin jikinta." "Cool down, cool down mana, za mu ganta insha Allah. Yanzu dai kana ina?" "Ina Ikoyi Express." "Okay, ka daure dan Allah ka ƙaraso gida yanzun nan." Ya shiga gaya masa abin da ya faru tiryan tiryan. Wawan birki yake ja ƙi wanda ya sa musu tsorata tare na fara fitar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Kai tuƙi a hankali fa." Ya faɗi haka ne tare da yin da ya sanin ma gaya masa abin da ya faru. Shiru yake, zuciyarsa na beating, sannan ya so magana cikin sanyin murya. "Da gaske kake, Musti?" Nan nauyin ajiyar zuciya Mustin ya sauke kana ya ce, "Eh, Allah kuwa. Dama na daɗe da wannan tunani, Ammi ce ta kasa fahimta ta ganinsa zuwa yanzu, amma fa akwai tashin hankali." Musti ya ce, "Ka dai yi tuƙi a hankali, sai ka ƙaraso muna hospital. Hospital na Dr. Rak." "Okay, to ga nan zuwa, just give me 20 minutes."
Ko cikakken 15 ma ba su yi ba da gama wayar, sai gashi ya iso hospital ɗin. Musi ya tsorata suka jiro zuwa cikin ɗaki da aka kwantar da Taufik, sai da gaban Ammi ya faɗi sanda ta gansa ya yi wani irin rama tamkar ma wanda ya shekara da ciwo, bakinsa ya bushe wanda ya nuna alamar ma baya cikin hankalinsa. Kasa haƙuri ta shiga goge hawaye, shi kuma ya ƙaraso gaban gadon da Taufik ɗin ke kwance yana jan numfashi a hankali yana fitarwa, yana tsura masa ido yana kallon sa, wanda wannan tsayuwar ta sai ya sa Madam Shema cike da wayo da dabara ta ƙwace hannun Taufik cikin na Salima. Wani irin kunya umman sa ɗin ta tsinci kanta cikin, don haka yasa ta miƙe tsaye tsam, ta ja baya kaɗan, ta jingina bayanta da bangon ɗakin tamkar ma wacce aka dasa ta. Wani sabon tashin hankali ta tsinci kanta ciki. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka sake yin nasarar biyo fuskarta, tana ƙoƙarin share su. Tsawon mintuna 10 yake na tsaye a kansa yana duban sa kafin daga bisani ya ɗan saci kallon umman sa ɗin ta ƙasan idanuwa. Wato ma kukan masoyinta take ko ba ta ɗiyarta da ta nema ta rasa ba. Guntun tsaki ya ja a ƙasan zuciyarsa, sannan ya juya cike da izza zai bar ɗakin, ya ji saukar muryar Ammi cikin kunnuwansa. "Abdul, ina za ka kuma?" Ba tare da ya juyo ba ya ci gaba da tafiya. "Zan je na ci gaba da bulayin neman matata, tunda bata da gatan da za a iya nemo ta da bata da gatan da wani zai nemo ta bayan ni." Ammi ta miƙe daga zaunen da take ta ce, "Dakata, Abdul." Ya tsaya cak kamar ma yadda ta bashi umarni, har ta ƙaraso gare shi, ta kai hannuwanta cike ma da tausayawa halin da yake ciki, ta dafa kafaɗarsa. Sannan ta ce, "Swan na daga wanda ma kai kanka ma ka san da haka." Yi saurin katse Ammi ta hanyar cewa, Ni ban san da wani gata. Suwa tana da gatan da kai karan kanka ma ka san da haka." Yi saurin katse Ammi ta hanyar cewa, Ni ban san da wani gata da take da shi ba. Ammi, ki duba fa, cikin ku babu wanda ma ya ƙoƙarin taya ni ma nemo matata. Kowa hidimar biki kawai ya sanya a gaba. Ke, Daɗi, Iman, Musti, Umman Su'ad." Sai shiru tare da dunkule hannuwansa ya naushi iska. "Amma babu komai, zan ci gaba da neman ta ko da kuwa hakan zai sanadiyar rayuwata. Ni karan kaina haka na zaɓa. Dama kin ce har kar ma na ƙara kuskuren sake ma zuwa gare ki, matsawar ma babu sa zan tafi neman matata, tunda ni ta zame mini dole na." Masu saurare, duka duka a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba, wanda insha Allah gangare ne. Kamar yadda kuke ji daga yanayin yadda labarin ya zo, za ku fahimci cewa labari ya zo a ƙarshe cikin amincewar Ubangiji. Sai mun haɗa littafi na 89 don jin yadda abubuwan za su kasance, wanda ina tare da dogon jawabi, a musamman ma saƙo zuwa a mutanen mu da masoyan mu da ma duk wanda yake bibiyan mu, a ko in ce yake bibiya na ta kowane ɓangare. Ma'asalam.